Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun.
Alhamdulillahi. A halin yanzu dai sabuwar ƙungiyar nan da ake wa laƙabi da Lakurawa, wanda suka bayyana a arewacin Najeriya, Zamfara, Kebbi da Sokoto. Masu saurare sun tura wasiƙa ga wato dai shahararren ɗan ta'addan ƙasar nan na Najeriya Bello Turji Kacalla kan cewa ya ajiye makamansa kuma dai fa su zo su hau kansa. Jim kaɗan bayan jin wannan al'amari ne kuma wato dai a wani ɓangaren aka ci rahotanni kan cewa shahararren dai fitaccen malamin na addinin Musulunci, wato dai Bello Turji Kacalla, wato dai Sheikh Bello Yabo ne ya fito yana yin wato dai fara abubuwa da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya, wato sojoji. Masu saurare, sai ku gyara zama kuma tare da biyan mu har ƙarshen wannan bidiyo namu don ku je kala abubuwan da ke kana cikin labaran namu na yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kan ce wannan shine fa kenan dai zuwan ku na farko shi ɗan mafi albarka da ku subscribe da ku danna mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. To ga dai ci gaban rahotannin. Tun bayan ɓullowar sabuwar ƙungiyar nan ta ta'adda a Najeriya wadda ake mata laƙabi da Lakurawa, wanda ake bayyana cewa tabbas fa sun fito ne daga sannan dai ta wato dai bodan nan ta jamhuriyar Nijar da kuma dai Mali. Masu dare, a halin yanzu muke samun kalar rahotanni kan cewa ƙungiyar Lakurawa ta wato dai fa aika zazzafan saƙo zuwa ga wato dai fa shahararren ɗan ta'adda ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Turji Kacalla, kan cewa ko ya zubar da makamansa ko kuma dai fa su ga bayansa. Shin masu saurare kuna ganin cewa wato dai tsakanin wato dai saboda tsakanin wato dai wannan sabuwar ƙungiyar nan ta Lakurawa da kuma dai wato dai Bello Turji Kacalla, idan ka ce za a yaƙi, to fa su wane ne za su yi nasara? Masu saurare, amma fa an ba manta ba, wasu rahotanni sun bayyana cewa sabuwar ƙungiyar nan da ita Lakurawa suna wato dai fa kamanceceniya da 'yan Boko Haramun. Shin masu saurare, har yanzu kuna goyon bayan cewa a cigaba da fafatawa kuma ba ku goyon baya? To Allah ya samu kyauta. Masu saurare, kuma kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na jama'a musamman sai har labaran masu mutu lafiya. Zamu dace, amin sun ma'amala samu cika da kyau da imani, mu huta lafiya.